Fadar White House da ke ƙasar Amurka ta fidda sanarwar cewa a halin yanzu shugaba Trump yana jinyar wata cuta wadda ke da alaƙa da jijiyar jini. A ɓangare guda kuma, shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya fito ya ba da haƙuri a biyo bayan wani hari da jiya sojojinsa suka kai a yankin Gaza, wanda ya rushe wata Catholic Church, wanda aka samu nasarar mutuwar wasu Kiristoci guda biyu tare da jikkatar mutum ɗaya. Paparoma Pope ya fito ya ayyana alhininsa biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai akan wata Catholic Church a cikin Gaza, wadda ta samu nasarar kashe wasu Kiristoci guda biyu tare da raunatar mutum guda ɗaya. Sai dai a ɓangare guda, ita ma Firaministan ƙasar Italiya, wato Georgia Pope, ta ayyana cewa tana mai alhinin abu a hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai akan wata Catholic Church a yankin Gaza, inda ta ayyana kaɗuwarta tare da ayyana cewa wajibi ne fa a fito a tabbatar da cewa an cimma ƙudurin tsagaita wuta tsakanin hare-haren da ƙasar Isra'ila take kaiwa a yankin Gaza. A ɓangare guda kuma, ƙasar Iran na shirin gwajin wani babban jirgin drones ɗinta wanda ta ayyana fara ƙera shi tun a shekarar 2021. Wannan jirgin kuma an tabbatar da cewa zai kafaɗa da kafaɗa da MQ-9 Reaper mallakin ƙasar Amurka. An yi wa jirgin da ya suna da Shahid 149 Gaza. A jiya fadar White House fa ta tabbatar da cewa shugaba Trump na America ya kamu da wata cuta wadda ke da alaƙa da blood vessel, ma'ana jijiyoyin da suke tura jini zuwa cikin jiki. Wannan cuta tana da alaƙa da symptoms ɗin, ma'ana alamun take nunawa cewa tana jirkita fata, inda aka tabbatar da cewa shugaba Trump ya ɗauki cutar ne ta yayin gaisawa hannu da hannu da yake yawan yi da jama'a. A ɓangare guda kuma, fadar dai ta White House ta tabbatar da ajiya wani ƙwarya-ƙwaryen kiran waya ya kasance tsakanin shugaban ƙasar Isra'ila wanda shugaba Trump ya masa, biyo bayan wasu hare-hare da sojojin ƙasar Isra'ila suka kai a Gaza akan wata cocin Catholic, wadda aka samu halakar Kiristoci guda biyu tare da jikkatar mutum guda, inda Pope inda shugaban addinin Kirista na duniya, wato Pope Leo, ya kira shugaban ƙasar ta Isra'ila a jiya, inda ya ayyana alhininsa game da hare-haren da shugaban ƙasar ta Isra'ila yake kaiwa. Sai dai shugaba Benjamin Netanyahu ya fito ya bada haƙuri tun a jiya, inda ya ce hare-haren sun kasance ne a bisa kuskure, inda ya ce ƙasarsa ta Isra'ila tana mai da hankali gurin kare guraren addinai tare da makarantu a baya-bayan nan. Mahukunta a yankin Falasɗinawa sun bayyana fargabarsu biyo bayan yunkurin mamayar wani babban masallaci a yankin West Bank wanda ƙasar Isra'ila take neman yi a halin yanzu, wanda zuwa yanzu ma ta kakkafa manya-manyan tutocinta, wanda ake fargaba cewa za ta iya rushe gurin ta mallakawa mazauna ƙasarta wanda suke zama ba bisa ƙa'ida ba. Wani babban farfesa daga ƙasar Amurka ya gamu da cikas ɗin dakatarwa biyo bayan wallafawa da ya yi a shafukan sada zumunta a bayyane, inda yake ayyana ƙasar Iran akan ta kai wa ƙasar Amerika hare-hare a cikin barikan sojinta, biyo bayan harin da ƙasar Amurka ta shiga yaƙin da ya wakana na tsawon kwanaki 12 wanda ya wakana tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, inda ƙasar ta Amerika ta farmaki guraren har haɗa nukiliya na ƙasar Iran, inda profesan ya fito ayyana cewa ƙasar Iran ta rama gurin farmakar barikan sojojin Amurka da ke Middle East. A halin yanzu dai farfesan ya gamu da cikas, inda nan take aka dakatar da shi daga koyarwa a ƙasar ta Amurka. Babban ministan cikin gidan Isra'ila ya gargaɗi shugaban ƙasar Ireland biyo bayan furtawa da ya cewa zai hana da shigo da daskararrun kaji da ake yi zuwa yankin da Isra'ila ta mamaye na Falasɗinawa, sakamakon nuna alhininsa ga kashe-kashen da ƙasar Isra'ila take a yankin Falasɗinawa, inda ministan na cikin gidan Isra'ila ya ayyana cewa Prime Minister Ireland zai biya babban farashi matuƙar ya dakatar da shigo da daskarin naman kajin da ake yi zuwa yankin na al'ummar ƙasar Isra'ila. Firaministan ƙasar Italy, wato Giorgia Meloni, ta ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta take duk wata doka. Ta ce wajibi ne zuwa yanzu a fito a tsagaita wuta tare da dakatar da yaƙin da ke faruwa a Gaza, biyo bayan hare-haren da shugaban ƙasar Isra'ila ya kai akan wata cocin Catholic a cikin yankin Gaza, in ta ce wannan hare-hare abu ne waɗanda ba za a amince da su ba.
To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Siriya a yanzu yanzu nan da safe safiyan nan an samu labarin cewa ya tsallake rijiya ta baya, ya yi gudun hijira, ya bar ƙasar Siriya, ƙasarsa, fada shugaban ƙasa, ya tsallaka Turkiya.
Hakan ya biyo baya ne a lokacin da faɗan gumurzu da faɗan ƙabilanci da faɗan addini ya ɓarke a ƙasar, wato musamman a wannan gari mai suna Zuwaida, wanda a yanzu haka ana nan ana ta faman faɗan ƙabilanci da sauran garuruwa da kuma sauran ƙabilu da kuma sauran addinai, wato ƙungiyoyi wanda suka dawo da ƙarfinsu suke yaƙar sauran gwamnatinsa da kuma wanda ƙasar Yahudu ita ma take yaƙar su. A yanzu dai haka Siriya babu gwamnati, babu gwamnati, babu gwamnati. Ahmad Shara, wato 'yan ta'adda Jolani wanda ƙasar Yahudu da ƙasar American suka kawo shi, to fa a yanzu haka suna neman rayuwarsa. Ya tsallake ya bar Siriya, ya tsallake ya shiga Turkiya. To dai bamu san me yake faruwa ba, amma dai a yanzu haka ƙasar ta turrike, kowa abin da ya ga dama yake yi, kowa wanda ya zalunce ni nake ƙoƙarin ramawa, ko kuma wanda ya kashe min iyayena ne nake ƙoƙarin ramawa. A yanzu dai haka sojojin Jolani suna cikin tsaka mai wuya, inda kabilu da addini da kuma kabilu da kungiyoyi suka sako su a gaba, da kuma ƙasar mamaya wadda take famar famba masu, take faman barba masu, wasu kuma suke faman kashe junansu wa junansu a lokacin da ba ta da shugaban ƙasa, ba ta da shugaban ƙasa a yanzu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa.
To jama'a, akwai wani rikici na cikin gida da yake faruwa da Isra'ila, especially Netanyahu, shugaban ƙasansu. Wato a tsawon lokutan da suka riƙa yaƙe-yaƙe, yanzu haka ya kai matakin da suna ƙarancin sojoji. To akwai wasu mutane da ake kiransu ultra orthodox da kuma the Shas, kamar ƙungiyar Izala da su ɗariƙa da Shi'a a ƙungiyar a ƙasan kenan. Suna da bambance-bambancen fahimtar addininsu, amma duk addini ɗaya suke yi. To sai zama amma su wa'annan ƙungiyoyin suna harkan siyasa, kamar a ce maka Izala party ne, tana fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, ɗariƙa ma suna fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, Shi'a ma suna fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. To ƙarancin sojoji da suka yi, sai 'yan ƙasan suke magana cewa to su kuma a dokan ƙasan su 'yan Izala, ɗariƙa da Shi'a, su kawai suna karance karancen addini da su da yaran su, sai kuma harkan parliament, harkan majalisun ƙasan. 'Ya'yansu ba su aikin soja, sai dai kawai su je su yi harkan karance-karancen addini da wani abu makamancin haka. Da ba sojoji amma banda 'ya'yan wa'annan mutane. To sai 'yan ƙasan yanzu suke kuka akan cewa tunda ana ƙarancin sojoji, bai kamata a ce wa'annan su kawai sai dai wasu yaran wasu je su yaƙi, su suna zaune yaran su ba su fita su yaƙi ba. Sai pressure yayi yawa akan Netanyahu, har kotun ƙasan ta passing order akan cewa to ya kamata a eba sojoji guda 56,000 a cikin wayannan yaran wayannan. To da abin ya zama doka, sai abin ya ma wayannan ƙungiyoyin zafi. Wannan zafin da ya musu, sai ya zama ultra orthodox sun janye. A cikin parliament din akwai kujeru 120. A wannan kujera 120 din, yanzu abin da ya rage wanda suke goyon bayan Netanyahu a cikin parliament mutum 61 ne. Kaga har yanzu yana da majority. To a cikin mutum 61 akwai wasu da ake kiransu the Shas. Wannan the Shas din su ma har da yaran su ake cewa za su je. To su yanzu suna barazanar cewa su ma za su fita, za su janye daga goyon bayan shi a ciki. Kaga kamar yanzu kana shugaban ƙasa, a cikin majalisa partyn ka na Tinubu APC ba su da yawan da idan ya saka doka za a riƙa passing bill din. Sai ya zama partynsa ta hada party, ta hada coalition da su PDP da su wawa saboda yana passing bill. To yanzu sun ce da su jajjanye, yana nufin cewa in suka jajjanye ba shi da majority da idan ya ce zai je yaƙi, yana buƙatar a bashi kuɗin yaƙi kaza, yana buƙatar yayi kaza, da a goya masa baya akai. Idan ba a goya masa baya ba kuma, wa'annan ƙudurin yaƙi da wawawa bari ci gaba. Shi kuma abin da ya sa aka ba kenan. To yanzu wannan rikicin gidan yana shirin idan har bai nasarar shawo kansu ba, hakan yana nufin cewa bare samu goyon bayan majalisa ba. Hakan yana nufin cewa siyasansa da cikin gida ya samu matsala. Kaga in ka samu matsala a cikin gida ko na waje yana dab da ya tozarta ka, kuma zai nasara akan ka a koda yaushe. To abu biyu ne damuwansa yanzu. Na farko, ko mutanen ƙasa ya biya ma mutanen jama'an ƙasansa ya tura wa'annan sojoji kamar yadda kotu ta ba da umarni, ko kuma ya bijire ma mutanen ƙasansa ya faranta ma wa'annan rai, amma kuma mutanen ƙasansa su ci gaba da jin haushinsa. Yanzu rikicin da yake fama da shi kenan, rikicin da yake faruwa kenan a cikin Isra'ila. Wannan siyasan cikin gidansu ne, shi yasa ba za ka san mutane da yawa ba za su wallafa maka wannan labarin ba. Amma me hakan yake nufi? Hakan yana nufin cewa idan har ya samu matsala da siyasan cikin gida, to na waje za a samu matsala. Ku fahimci cewa kowace ƙasa yanzu kun ga duk da cewa suna da bambancin fahimta a addininsu, amma sukan haɗa kai don su cimma matsaya ɗaya, su yi nasara akan abokan gaba. Yanzu jama'an ƙasan ne suke bashi pressure, ba wai nan ƙungiyoyin su orthodox da ultra orthodox su Shas ba. Amma yanzu in mu ne a nan a Najeriya, da ka ga wai Izala, ɗariƙa da wawa misali, inda suna harkan siyasa, saboda bambancin aƙida sai su ki haɗa kai don su cimma matsaya guda ɗaya. Sai kowa ya ɗauko bambancin aƙidansa ya dage a kai, bare duba cewa a'a, musuluncin farko kafin aƙidan ba. Su wasu sukan sa aƙidan ma farko kafin musuluncin, although ba na ce dukansu haka ba ne, amma wasu.
Allah sarki, daɗina da gobe saurin zuwa. A daɗina da gobe saurin zuwa. Jama'a, ya labarin Siriya ne?
Me ake ciki da Siriya, gwamnatin Ahalar Sunna wacce Sunna ta karɓa? Wai ina 'yan Ahalar Sunnan ne? Ku je ku biyo mana me yake faruwa a Siriya ne? Me yake faruwa a Siriya ne? Ku je ku bincika mana. Me ya haɗa Netanyahu da gwamnatin Siriya? Dan Allah ku je ku bincika. Shi yasa har gobe ba abin da ya kamace ku ku yi illa iyaka ku yi kira a haɗa kai. Ku yi kira a haɗa kai, saboda kuna faɗa ne Allah yana warware muku a cikin 'yan lokaci kaɗan. Ina masu cewa gwara ƙasar Iran, gwara ƙasar Isra'ila ta yi nasara akan Iran da akan Iran ta yi nasara akan Isra'ila? Ina suke? Ina suke dan girman Allah? Ku je ku waiwayi abin da yake faruwa a Siriya. Jama'a, ƙasar Isra'ila ta kashe ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, na ƙasar Siriya, wanda su suka ɗaura shi kuma suke ba su umarni suke kashe 'yan Shi'a bayan hawan mulkin su, kuma suke kashe 'yan sufaye, wato 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya wanda suke cikin Siriya, wanda suka yi ta kashe su. Ni da kaina na kawo muku bidiyon yadda suke yanka mutane, suke harbe su, har suke dafa naman su suna ci, suke dafa naman suna ci. Duk mai bibiya na ya ga wannan bidiyon a Siriya. Amma me ya faru? Suna nan duka watsawa ma ba a yi. Ƙasar mamaya ba abin da take yi illa ta ba su makamai, ta ba su kayan yaƙi, ta ba su tankoki, ta ce Jolani namu ne, kai ka je kai abin da kai. A lokacin musulmi suke dariya, suna jin daɗi, ana kashe 'yan Shi'a, ana kashe 'yan ɗariƙa, ana kashe 'yan Ƙadiriya a Siriya. Ba abin da hoto mun faɗa ba. Muna gaya muku cewa Yahudawa wannan fa su musulunci suka sani, ba su san ɗariƙa ba, su san Izala ba, su san sunna ba, su san wannan ba, su san Shi'a ba. Kawai in dai kana zuwa ƙaban nan kai kaɗai, zaka zo ka shiga ƙaba, ba a tambaye ka kai waye kai waye ba. In dai kana sallah, to kawai kai kaɗai ka ɗauke sa. Amma cikin ikon Allah, daga cikin manya-manyan malaman mu har wasu ne suke fitowa suna cewa wai gwara Iran ta faɗa akan Isra'ila ta faɗi. To gashi ba a je ko ina ba, inda suke murna an karɓa Siriya, gashi nan shugaban ƙasar su, manya-manya na jikinsa mutum shida Isra'ila ta kashe musu daga shekaran jiya zuwa jiya. Mutane ko ba a maganar sojoji, ko ba a maganar wanda ta kashe sojojin Jolani, ba a maganar. Idan an ce sun fi 5,000 ba za a yi musu ba, saboda mahaukaci F-13 da F-35 ta dinga rugurguzan kai har gidan shugaban ƙasa ya ta kai hari. Shi kan shugaban ƙasar sai da ya gudu, shi Jolanin, wanda da haka ake ganin su ko da yaushe guri ɗaya da su da munafukan Larabawa, haka ake ganin su. A wannan lokacin masu farin alkyabba, masu farin gemu suke cewa gwara Iran ta faɗi akan Isra'ila ta faɗi, wanda idan yanda aka yi wa Siriya su ma haka za duk ƙasashen nan masu goya wa ƙasar Isra'ila baya, wallahi yanda aka yi wa Suriya shi ma haka za a musu. Ina Erdogan? Ya koma gefe ya yi shiru saboda ya ga abin da ya fi ƙarfinsa, ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Wallahi azum ba mu muke faɗan gaskiyar nan ba, abun take faɗa. Mu dai buƙatar mu faɗa, in kun ga dama ku bi, in ba ga dama ba da hankali za ku gani. Ba mu bane, ba mu bane, ba Ali Suwaga bane yake faɗa. Abin yana faruwa ne kuma Allah yana warware abinsa, Allah ne yake aikinsa. Ko kai yadda da mu, ko kai da mu dai zaka gani. Yau ga Siriya nan, fatattakar sojojin Jolani ake yi. Jolanin nan ba irin biyayyen da bai musu ba. Idan mutane suna da hankali, lokacin da aka karɓi Siriya, me yasa Isra'ila ta dinga bi tana ragargaza jiragen da tsohon shugaban ƙasa ya bari? Duk wani ma'adana da manya-manyan wajen kayan yaƙi, Isra'ila da ta bi ta gurguza shi. Ashe ga abin take so ta yi dan saboda me? Saboda an taɓa 'yan Druze, saboda an taɓa 'yan Suwaida. Suwaida kuma wani babban state ne a cikin Siriya wanda 'yan addinin Druze suka yawa, wanda suka ce su kowane addini suna bi kuma za su iya ibadar kowane addini. Shi yasa har yanzu aka kasa gane su musulmi ne ko arna ne ko kiristoci ne, an rasa gane su. Wasu mutane ne masu kalan wani kalan musulunci, sun yarda da kowane addini, Hindu ne, waye ne, su za su iya zuwa ko ina su yi addinin su, amma fa littafin su daban, kuma suna karanta kowane littafi. Saboda an taba su, kuma saboda Isra'ila ita ta ƙirƙire su. Suwaida kaɗai aka taɓa, su kaɗai aka taɓa a birnin Suwaida suke, amma Isra'ila da ta rigirgiza Siriya gabaki ɗaya. Saboda bi? Saboda su ake ai amfani da su ahalin sunnan wanda suka karɓi mulkin. Idan an gama kuma a zo a ba wa'annan su karɓi mulkin, saboda wa'annan ɗin Isra'ila ta ƙirƙire su. Su kuma wa'annan musulman da suka je suka aka ba su aiki suka gama kashe 'yan uwansu musulmai, su ma daga baya a zo a kashe su kamar yadda aka yi a yanzu. Abin da yake faruwa yanzu a Siriya kenan. Yanzu gashi nan Isra'ila ta dinga gargaza. Shi kanshi shugaban ƙasar sai da yace ya janye, ya daina kashe 'yan Druze, sannan aka rabu da shi. Kuma wallahi sai ya bar mulkin nan, wallahi sai 'yan Druze nan sun karɓi mulki, kuma ana nan an ba su ƙarfi. A lokacin da muke cewa mu haɗa kai a daidai bambanci, musulmi guda ɗaya ne, arne bai san wani musulunci ba, kowa ya kansa zai yi. Yau ina suke? Ina Larabawan? Ina Larabawan wanda suka ƙi danginsu, suka ƙi ƴan uwansu, saboda an zo an shiga farka, an shiga furka, an raba tsakani, suna kallo ana kashe ɗan uwanka kada murna. To yau gashi da ƙasar Isra'ila ta tashi, ba abun kunya ba 'yan Druze ta kai wa hari ba, ba Lebanon ta kai wa hari ba, ba Iraki ta kai wa hari ba, ba Iran ta kai wa hari ba, a ahalin sunnan na cikin Jolanin har fadar shugaban ƙasa sai da ya gudu.
Sai da ya gudu, sai da ya gudu, ya kashe na kashewa, ya kashe sojojin, kuma ya zo kuma ya bi kan sojojin Turkiya. An kai sojojin Turkiya sama da sojoji 3,000 daga shekaran jiya zuwa yau, amma Turkiya ta ja baki ta yi shiru, sai dai Allah wadai, sai dai Allah wadai. Bako wanda ba yaranka ba, ba ɗan yankinka ba, ya zo yankinka kuma ya maka izza, ya maka mulki, kuma ya kashe ka, kuma ya zauna a ƙasar. Ba inda ake wannan abun duk duniya sai yankin Larabawa. Ba inda ake yi kuma ya zauna ya kwana lafiya, ya kwana lafiya, sai yankin Laraba. Ba dan komai ba, saboda ya yi amfani da farrakar ku, ya riga ya raba tsakanin ku, da kanku haɗe yake, wallahi da kun fitar da shi. Shi kaɗai ne ya zo, amma gashi gaba ɗaya ya rikitar da ku, ya rikitar da su gabaki ɗaya. Ya kashe sojojin, ya kashe manya-manyan sojojin, ya shiga har fadar shugaban ƙasar. Duk wani inda aka tabbatar da cewa sansani ne na sojojin Jolani, ba inda Isra'ila bata kai mugayen hari ba. A lokacin da ta lalata musu jiragen da su ma su mai da martani, sai dai ta ƙasa, ta ƙasa kuma ko ina ba su biyo ba. Kuma tana nan tana ta mamaya yanzu, ta ƙwace Golan Heights, ta ƙwace garuruwa, ta jibga sojojinta, sai mamaya suke yayi na a Syria, ba fa Iran ba, kuma ba a Lebanon ba, kuma ba Iraki ba, a Syrian da suke ganin tasu ce, saboda sun tabbatar da cewa ba za su samu abin da suke so ba. Yanzu sun yi waje da shi, wasu suke so su kawo 'yan addinin Druze. Duka nan gaba ka za su yi wa'annan ƙasashen, sai dai su kawo nasu su daura. Idan ka ce munafurcin za ka yi, suka gane ba za ka gane ba, za ka yi musu gaci ba, batar da kai za a kawo wani. To Ubangiji Allah ya ta tona muku asiri. Masu cewa kuma gwara waccan ta yi nasara da wannan ta yi nasara, to inda aka yi nasaran kuke ganin naku ne ma, ga abin da yake faruwa. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
To fa, a nan fa malaman Yahudawa suna yin tofin alatsi ne da Benjamin Netanyahu abubuwan da yake yi marasa daɗi. Inda malaman Yahuda ɗin suka kira Benjamin Netanyahu domin su zauna da shi, su gaya mai irin matsaltsalin da ake samu da irin asarar da ake yi na manyan sojoji kuma da ƙanana na ƙasar Yahudu kenan. Malaman Yahudawan suka ce a Falasɗinu suna asarar manyan sojoji, suna asarar ƙananan sojoji, asara suke ɗauka ba ƙarama ba, ina ja musu asara da a dakata da wannan yaƙin da suke yi tsakaninsu da Hamas. Inda Benjamin Netanyahu ɗin ya nuna musu cewar za a dakata da wannan yaƙin. Nan kuma fa aka ci gaba da wannan yaƙin. Da suka sake zama da shi, sai ya nuna musu cewar shi fa wannan yaƙin fa sai fa ya ga cewar sun ƙarar da sojojin Hamas sannan za su dakata da wannan yaƙin na cikin ƙasar Falasɗinu. Ji Benjamin Netanyahu ɗin yake gayawa malaman Yahudawa. Sun furta mafa abubuwan da yake tafiya, hatta sojojinsu da kan saboda azabar da suke sha a cikin Gaza. Wasu da dama kashe kan suka dinga yi fa a wannan koma yaƙin da aka sake yi a yanzu, bacin an ce an tsagaita wuta kuma aka koma. Suka sake nusar shi, suka ce kashe kansu fa sojoji suke yi da kansu saboda azabar da suke gani, kuma da manyan sojojinsu da ake kashewa ba wannan komawar da aka yi, da aka ce an sulhunta, an ja jiki, an daina yaƙin nan na wata 3, kuma aka zo aka koma, suka dinga ɗauka asarar manyan sojoji da ƙananan sojoji, suka dinga kashe kansu. Wannan asara ta kai asara, in ji malaman Yahuda ɗin. Amma duk da haka Benjamin Netanyahu ya nuna musu cewa su sai fa sai sun ƙara da Hamas. To Hamas yanzu da suka ƙara yawa, Hamas da suka sake sabon kayan yaƙi manya-manya a yanzu, sai a yanzu, a dama ba ku ƙarar da su ba, sai a yanzu zaka ce za ku ƙarar da su. Wannan abu ne mai kamar wahala. Shekara nawa ana yi, kai da kace nan da sati 3 yawa za ka ƙarar da su, yau ga yi shekara 2 ba 'yan kaɗan ana yi. Ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, basirar ku toshewa take yi gaba ɗaya. Inda za ku yi nasara a Gaza, da yanzu kun yi nasara, ba ku da nasara a Gaza. Mutane ne wanda suke da Allah fa, suke da Annabi Muhammadu, a koda yaushe da a'i suke, a koda yaushe gaya Allah suke, kuma da ƴan uwansu musulmai na faɗin duniya suke gaya Allah, suke gaya Annabi irin abubuwan da ake ciki da ɗaukin da Allah da Annabi za su kawo, kuma kullum a da ayin ake. Yaushe za ka kawo ƙarshen Gaza? Ai ƙarya kuke yi wallahi. Allah ka saita mana al'amura.